الحسن بن المبارك الزبيدي قال: حدثنا أبو الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب بن إسحاق بن إبراهيم السجدي الصوفي الهروي قراءة عليه، ونحن نسمع ببغداد في آخر سنة 2 وأول سنة 53 و500. قيل له: أبركم الشيخ الإمام جمال الإسلام أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد بن مظفر بن محمد بن داود بن أحمد بن معاذ بن سالم بن الحكم الداودي قراءة عليه ببوشنجة في سنة 65 و400. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموية السراسي قراءة عليه، ونحن نسمع سنة 81 و300. أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر بن إبراهيم البخاري الفربري ببرب سنة 10 و300. أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأعنى بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله مرتين بفربر سنة 48 200، ومرة ببهارة سنة 52 200. قال:
باب نزول النبي صلى الله عليه وسلم مكة.
Wannan babi kenan da yake bayanin saukar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka.
حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال: حدثني أبو سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أراد قدوم مكة:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a lokacin da ya nufin shiga cikin garin Makka.
منزلنا غدا إن شاء الله تعالى بخيف بني كنانة.
Masaukinmu a gobe in Allah ya da shine Haifu Bani Kinanata, wato Masjidin Miran kenan.
حيث تقاسموا على الكفر.
A inda suka yi wannan mummunar wato yanke mu'amala da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka yi rantsuwa akan kafirci.
حدثنا الحميدي حدثنا أبو الوليد حدثنا الأوزاعي قال: حدثني الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An rawaito daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من الغد يوم النحر.
Wato ana gobe ko kuma washe garin ranar sallar layya.
ومنا.
Yana Mina.
نحن نازلون غدا بخيف بني كنانة.
Gobe in Allah da za mu sauka a Haifi Banu Kinanata.
حيث تقاسموا على الكفر.
A inda suka yi rantsuwa da kafirci.
يعني ذلك المحصبة.
Ina nufin Muhassabu da wancananka.
وذلك أن قريشا وكنانة تحالفت على بني هاشم وبني عبد المطلب أو بني المطلب.
Wancananka ya faru ne a lokacin da Ƙuraishawa wato da Kinana suka rantse mummunan rantsuwa akan Banu Hashim da Banu Abdul Muttalibi, ko kuma shakka ce ta mai ruwa ya ce Banu Muttalibi.
ألا يناكحوهم.
Suka yi rantsuwa akan cewa ba za su aura musu ba.
ولا يبايعوهم.
Ba kuma za su cinikayya da su ba.
حتى يسلموا إليهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Har sai sun miƙa musu Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato wannan ya faru ne a lokacin da aka musguna musulmi, tsanani ya kai tsanani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su su yi hijira zuwa Habasha, ƙasar Najashi. Shi kuma Sayyidina Ja'far bin Abi Talib shi ya ja wannan ayari. Suka je wajen Najashi, Allah ya da gare shi. To da ya je wajen Najashi, su kuma Qurayshawa sai suka kasa haƙura, suka bi su haccan, suka roƙi Najashi cewa ya ba su waɗannan musulmi da suka yi hijira zuwa gare shi, su koma da su Makka, su yi musu abin da suka ga dama. Shi kuma Najashi, bayan ya saurari musulmi da irin hujjojinsu, ya tabbatar da cewa akan gaskiya suke, saboda haka ce ba zai miƙa musu su ba. Kuma su Ƙuraishawan da suka je wannan roƙo gurinsa, ya koro su. To wannan koro sun da i Da kuma hana su musulmin da shi ne abin da ya daɗa tunzura su, suka daɗa fusata, suka zo suka ce to shi kenan za su yanke mu'amala da Bin al-Hashim da Abban Abdul Muttalibi. Suka samu wani guri wanda yake tsakanin duwar wasu, suka ajiye su a nan, suka kewaye su a nan, ba za a kai musu abinci ba, daban guri ne wanda babu ruwa, ba za su siyar musu ba, ba za su cinikayya ba, ba za su aura ba, za su aura ba. Suka zauna a cikin wannan yanayi mara daɗi har zuwa shekara 3 suna wannan hali. Da tsananin ya kai tsanani, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu alayhi salam wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya gaya masa wannan takarda mummuna bakar takarda da suka rubuta wannan alƙawarin cewa ba za su yi musu mu'amala ba, to Allah ya aiko gara ta cinye duk abin da suka rubuta, sai sunan Allah kaɗai ta bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya labartawa sayyidina Abu Talib wannan bayani. Abu Talib ina jin haka sai ya tashi ya tafi wajen waɗannan baƙaƙen Ƙuraishawa, ya ce to ga abin da ɗan ɗan uwansa ya gaya masa, kuma tun da suke da shi bai taɓa samunsa da saɓanin magana ba, ya ce Allah ya aiko gara ta cinye duk abin da aka rubuta sai sunan Allah. Saboda haka a je a buɗe a ɗakin Ka'aba inda aka rataye wannan takarda a duba a gani. Ya ce idan abin da ɗan ɗan uwansa ɗin nan ya ke faɗa gaskiya ne, to wannan shaƙiyin wulaƙanci da aka yi musu to ya ƙare. In kuma ba gaskiya ba ne, to sun yadda za su miƙa masa shi, su yi masa duk abin da suka ga dama. Aka zo aka buɗe ɗakin Ka'aba, aka gani cewa duk gara ta cinye waɗannan munanan kalmomi, sai sunan Allah kaɗai ta bari. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka janye musu wannan hasari da aka yi musu, wannan wato tsarewar da aka yi musu.
وقال سلامة عن عقيل ويحيى عن الضحاك عن الأوزاعي أخبرني ابن شهاب وقال بني هاشم وبني المطلب. قال أبو عبد الله بني المطلب أشبه.
Wato Imam na Buhari kenan, shine Abu Abdullahi ya ce Bani Muttalibi shine yafi kama da daidai.
باب قول الله تعالى.
Babban bayanin faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshen ta.
باب قول الله تعالى.
Babin bayanin faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا زياد بن سعد عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
يخرب الكعبة ذو السويقتين من الحبشة.
Wani mai wato baƙar fata mai casa kafafuwa biyu wanda yake mutumin Habasha ne zai rushe ɗakin Ka'aba. Wannan ba da labari ne da gaibu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وحدثني محمد بن مقاتل قال أخبرني عبد الله بن المبارك قال أخبرنا محمد بن أبي حفصة عن الزهري عن عروة عن عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Arwaito daga Nana Aisha, Allah ya dagare ta, hakika ita ta ce,
كانوا يصومون عاشوراء قبل أن يفرض رمضان.
Sun kasance suna azumin ranar Ashura tun kafin a saukar da wajabcin azumin watan Ramadanu.
وكان يوما تستر فيه الكعبة.
Ranar Ashura ita ce ranar da ake tufasantar da ɗakin Ka'aba.
ولما فرض الله رمضان،
Yayin da Allah ya saukar da wajibcin azumin watan Ramadana,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من شاء أن يصومه فليصمه.
Wanda ike so zai azumin Ashura to ya azumce shi.
ومن شاء أن يتركه فليتركه.
Wanda kuma ya ga dama yake ganin ba zai azumin Ashura ɗin ba, to ya bar shi. Allah ya ɗauke wannan wajabcin da wajabcin azumin watan Ramadan.
حدثنا أحمد، حدثنا أبي، حدثنا إبراهيم عن الحجاج بن حجاج عن قتادة عن عبد الله بن أبي عتبة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ليحجن البيت وليؤتمرن بعد خروج ياجوج وماجوج.
Wallahi lallai za a hajanci ɗakin Ka'aba kuma za a dinga zuwa umra bayan ma fitowar Yajuju da Majuju. Wato wannan hadisi ina nuna cewa rushe Ka'aba ko kuma ɗauke Ka'aba ina daga na ƙarshe-ƙarshen da wanda daga shi kusan sai tashin alƙiyama. Dan shi an ce fitowar Yajuju da Majuju bayan bayyana Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ne, bayan ya tsaida addini ya yi ƙarfi sosai kuma ya tafi zuwa rahama Allah, abubuwan da kuma zai zama addinin musulunci haskensa ina raguwa ina raguwa. To aka ce daga wannan lokaci ne kuma sai bayyana Yajuju da Majuju. Wata lokacin nasu ma za a zo ga zuwa aikin haji kuma za a dinga zuwa umra.
نعم. تابعه أبان وعمران عن قتادة، وقال عبد الرحمن عن شعبة قال: لا تقوم الساعة حتى لا يحج البيت.
Alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an samu shekarar da ko kuma shekarun da ba a je an yi aikin haji ba. An ce akwai lokacin da zai zo ɗakin Ka'aba za ta zauna a yi shekara 7 ba wanda ya je ya yi aikin haji ko umra ko ya yi wata ibada. To a wannan lokaci ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi kishi sai ya ɗauke ɗakin, ko kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan mutumin zai zo zai rushe ɗakin Ka'aba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa shi wannan ɗaki da mutanen Makka da musulmi suna cikin aminci matuƙar ana girmama wannan ɗakin. Amma daga lokacin da ya zama su masu kula da ɗakin, hukumomi kenan na Saudiya, ya zama sun yi sakaci gabarin kula da ɗakin da ba shi haƙoƙinsa irin yadda ya kamata, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce su saurari ƙasƙanci da wulaƙanci da zai same su daga mutanen da ake ganin ba komai ba ne. Ga yanzu abin da yake faruwa wanda da can ba a san irin waɗannan abubuwan ba. Abin da da can ma ake raina, ake ganin ba a isa matuƙa ma a gurin bawa wannan ɗaki haƙƙinsa ba, to a yanzu abin da yake faruwa a ce ƙasar Saudiya duk abin da yake na shakiyanci na saɓan Allah babu abin da ba a yi yanzu a cikin ƙasar. Ɗakunan gidajen shan giya, gidajen yin caca, daman bal kamar mata zama jiki, da sauran abubuwa na wato mata su dinga bayyana, da abubuwan da waɗansu ma abubuwan ba za a iya faɗa a wannan gurin ba, wanda ake ta yansa cikin ƙasar Saudiya ɗin. To waɗannan abubuwan da ake a ƙasar Saudiya shine zai zuba musu da ƙima, ya zuba musu da mutunci, ƙasƙanci da wulaƙanci kuma isame su. Domin yanzu idan aka ga irin yanda Turawa suka mai da su ba komai ba, mutumin da yake ba ma guje ba kowa ba, ina jujjuya su, ina sassarafa su irin yadda ya ga dama, wanda inda da dai bai isa ya haka ba.
نعم. والأول أكثر.
Amma ruwaya ta farko ta fi ƙarfi.
باب كسوة الكعبة.
Wannan babi kenan da yake bayanin yadda ake kula da ɗakin Ka'aba da kuma tufasantar da shi, shiga da komowa da kuma baƙinsa, yadda za ake kashe kuɗi don girmama wannan ɗaki.
حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب حدثنا خالد بن الحارث حدثنا سفيان حدثنا واصل الأحدب عن أبي وائل قال جئت إلى شيبة حاء وحدثنا قبيصة حدثنا سفيان عن واصل عن أبي وائل قال جلست مع شيبة على الكرسي في الكعبة وقال لقد جلس هذا المجلس عمر رضي الله عنه.
An rawaito daga wasu daga Abi Wa'ilin yake cewa na zauna tare da Shaibatu akan kujera a cikin ɗakin Ka'aba. Yake cewa da ni wallahi lallai Sayyidina Umaru, Allah ya da gare shi, ya zauna a cikin wannan ɗaki na Ka'aba a wannan gurin da muka zauna tare da kai.
وقال لقد هممت ألا أدع فيها صفراء ولا بيضاء إلا قسمته.
Sayyidina Umar Allah ya ce wallahi na himmatu cewa ba zan bar waɗansu dinarai ba, shine safara'u, wala baiba ko kuma azurfa ba, waɗanda suke cikin ɗakin Ka'aba, face na raba su ga mabukata. Shi wannan ɗaki na Ka'aba akwai dukiya ta gwalagwalai da azurfa da su lu'ulu'ai diamond a cikinta, ƙasanta a rarake ike. Sarakuna duniya, duk wanda ya isa ya ƙasaita Allah ya bashi wani abu, ko attajirai waɗanda suke da wani abu, idan za su je hajji, to guzurin da suke yi saboda neman albarka, to suna tafiya da shi. Idan suka je sai su bayar da kyautar waɗannan gwalagwalai zuwa hukumar da take kula da wannan ɗaki. To idan suka karɓa, a cikin ɗakin Ka'aba suke zubewa, akwai rijiyar da ake tara ta saboda wannan hidima da ake ga ɗakin Ka'aba ɗin. Ai shi ne Maulana Amin Jash, Allah ya dagare shi, yake tawassuli da ita taskar da take a cikin wannan ƙasan ɗakin Ka'aba ɗin, da kuma macijiya wadda take kula da wannan dukiyar da take a ciki. Akwai wata macijiya wadda ita Allah ya wakilta ta kula da gadin wannan dukiya, kada wani wanda ba shi da haƙƙi a ciki ya zo ya taɓa ta. Idan wanda yake da haƙƙi ne ya taɓa ta, in ya zo ma ba zai ganta ba. Amma in ba shi da haƙƙi a ciki, to wannan macijiya ita ce za ta rarrake shi in ya yi sa'a, in bai yi sa'a ba kuwa ma ta kashe shi. Shi ne ake cewa wa bi hayyati tahmi kana iza zawti wa bi kanzihil madfun bil bahbahi. Ana tawassuli da wannan macijiya da take kare, take kula, take gadin dukiyoyin da suke cikin ƙasar ɗakin Ka'aba ɗin. Kuma Maulana Amin Jash ana tawassuli da taskoki da suke a binne a cikin wannan rami.
نعم. قال لقد هممت ألا أدع فيها صفراء ولا بيضاء إلا قسمته.
Sai na Umar ya ce wallahi na himmatu wannan dukiyar da take cikin ɗakin Ka'aba, ai ɗakin Ka'aba ba abin da zai yi da shi. Saboda haka na himmatu cewa a fito da ita, a raba ta ga musulmi waɗanda suke da mabukata don su amfana da ita.
قلت إن صاحبيك لم يفعلا.
Sai na ce haƙiƙa abokan su biyu ba su aikata hakan ba, ina nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma sayyidina Abubakar, Allah ya dagare shi.
قال: هما الملآن أقتدي بهما.
Sayyidina Umar ya ce waɗannan mutane biyu da ka ambata lalle mutane ne guda biyu waɗanda nake yin koyi da su, tunda ba su yi ba ni ma ba zan yi ba.
باب هدم الكعبة.
Wannan babi kenan da yake bayanin za a rushe Ka'aba.
قالت عائشة رضي الله عنها:
Nana Aisha, Allah ya dagare ta, tace:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
يغزو جيش الكعبة.
Waɗansu rundunar yaƙi za su zo su rushe ɗakin Ka'aba.
ويخسف بهم.
Sai Allah ba zai ba su iko ba, sai ya kifar da su.
حدثنا عمرو بن علي حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا عبيد الله بن الأعنس حدثنا ابن أبي مليكة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
كأني به أسودا.
Kai ka ce ni ina ganin sa a yanzu, in shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake yi wa sahabbai wannan bayani, ya ce ina ganin sa baka fata ne.
أفحج.
Wanda yake mai cassa biyu.
يقلعها حجرا حجرا.
Ina tumɓike ita ginin ɗakin Ka'aba ɗin dutse dutse.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال:
Hakika ba Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
يخرب الكعبة ذو السويقتين من الحبشة.
Wani mutum baka fata mai cassa biyu, wato mai siraran maƙyagyamai, shine zai zo ya rushe ɗakin Ka'aba.
باب ما ذكر في الحجر الأسود.
Wannan babi kenan da ake ambatawa a cikin falalar Hajar al-Aswadi.
حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عابس بن ربيعة عن عمر رضي الله عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود.
Hakika sai na Umar, Allah ya dagare shi, ya zo wajen Hajar al-Aswadi.
وقبله.
Sai ya sumbace shi.
فقال: إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع.
Sai na Umar ya ce hakika ni na san cewa kai dutse ne wanda baka cutarwa baka amfanarwa.
ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك.
Ba dan ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbace ka ba, to da ba zan sumbace ka ba. Ashe sai na Ali ina kusa da shi, sai ya ji shi ya faɗi wannan magana, sai ce a'a, ai dutsen Hajar al-Aswadi yana cutarwa yana amfanarwa. Sai ce a alimin zarri, wato wani lokaci ne da aka yi da rawuka da Allah ya halici cewa zai bayyana jikinsu a nan filin duniya. Allah ya haɗa mu gabaki ɗaya, ya ɗauki alkawari a lokacin da ya ce ba ni ne Ubangijinku ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya amsa bayan kowa ya diririce ya bai san me zai faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka ne, kai ne Ubangijinmu. Sannan mu kuma duk muka amsa. To wannan alkawarin da aka ɗauka da Ubangiji, Sayyidina Ali ya ce Allah ya rubuta shi da ƙudurarsa da iradarsa a takarda, ya ce ya kirawo shi Hajar Aswadi, ya ce buɗe bakinka. Ya buɗe bakinsa, ƙudura da irada ta Ubangiji aka saka wannan takarda a cikinsa, ya haɗe. Ya ce to idan an je ta ranar tashin alƙiyama, Allah zai nemi shaida ta duk wanda ya ce bala, ya yarda da Ubangijantakar Allah, zai bayar da shaida. Ya ce sannan kuma duk wanda Allah ya azurta masa aikin haji ko umra, ya je ya yi masa sallama ko ya sumbace shi ko ya miƙa masa hannu daga nesa ko ya miƙa masa wani abin ishara daga nesa, to shi ma ina kiyaye da shi, Ranar tashin alkiyama sai ya faɗa, sai ya ba da shaida a gaban zatin Ubangiji cewa ya zo ya yi aikin haji. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da misali, ya ce su alhazai ko masu umra baƙin Allah ne, shi kuma al'adar baƙo idan ya je wajen mai karɓar baƙuncinsa, abin da za su shi ne su yi musafa, su gaisa. To wannan ɗaga hannun da mutum iya ishara zuwa Hajar Aswadi, kaman baƙo ne da ya je, ba ma kama baƙon Allah ne, ya miƙa hannunsa. To wannan miƙa hannun da shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya miƙa wannan hannun nasa ko ya sumbace shi, kaman ya sumbaci hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ko kuma kaman ya yi musafaha da shugaba sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma duk wanda yi musafaha da shugaba sallallahu alaihi wasallama ko ya sumbanci wannan dutsen, to abin da Allah ya faɗawa yan bai'atul ridwan, yadullahi fawqa aydihim, to shi ma zai samu wannan. Yayi musafa da shugaban sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma yanda Allah ya faɗa a bai'atul ridwan, yadullahi fawqa aydihim, to shi ma ya samu wannan. Sai na Umar ya ce lallai babu amfani ga mutumin da bai rayu da irinka ba. Kuma masana Allah suke cewa ko da ma a neman albarka, ko da a neman albarka, idan wani zai nemi sadar da wani abu da ike buƙata ike so, to wanda ike neman albarka gurin da ike da albarka shine yafi cancanta. Suka ba da misali da Majnun Laila, wani wanda ya haukace akan wanda yake ƙauna, yake cewa amur ala diyari Laila uqabbil zaljidari wa jajdari, fama hubbi diyari shagabna qalbi walakin hubbi man sakana diyara. Yake cewa da masu kallonsa lokacin da yake ta sumbatar waɗansu bangwaye, ya ce abin da ya sa suka ga yana yin haka ba wai bangon ne ƙayatar da shi ba, shi sumbatar bangwayen da yake ba su ne suka ƙayatar da shi ba, ba kuma su ne suka lulluɓe zuciyarsa ba. Abin da ya lulluɓe zuciyarsa, ita wadda ike so ɗin ta zauna a cikin gidan. Saboda haka yake ganin duk sanda zai wuce ta wannan gidan ba zai iya wucewa ba ba tare da ya sumbaci wannan bangon gidan ba. Kuma Maulana Aminu Jaishi, Allah ya dagare shi, shi kuma irin wannan, shi kuma tasa zautar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a wajidini wajidi yurini kulli darin daruhu faɗi yaro ɗaibata urdatu zuwari. Shi a tasa zauta cewa yake shi gani yake duk gida, duk gidan da yake gani a ko ina ne, inda yau gida ne, to shi zautarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana gaya masa cewa shugaba ina cikin wannan gidan. Kowa Hausawa ma suna cewa wanda wani abu nasa ya bata yake neman sa, aka ce idan raƙumi kana neman sa ka rasa inda zaka same shi, baka san inda zaka same shi ba, to ko cikin ma akurkin ka zaka leƙa zaka same shi. To shi Maulana Aminu shi ya fita ya zautarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi gaban haka. In ya shiga wannan zautar gani yake in dai gida ne gani yake idan ya leƙa ya ce assalamu alaika ya rasulullah, zai ce wa alaikum salam ya fulani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة من بتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة من بتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, ƙwarai kuwa.
الله الصمد.
Na ce gashi ma a Misira aka buga.
ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Alhamdulillah, kafin gabatar da sunaye na bayan ɗan uwa wanda suke hidima da ake roƙon a sa su cikin addu'a ta musamman, akwai wato muhimmiyar sanarwa wacce ta danganci wannan makaranta ta mai albarka. In ɗan uwa za su iya tunawa, shekara kamar 2 da suka wuce, a nan wajen hatama aka yi mana albishir cewa shi alƙali Allah ya masa baiwa da wannan karatu da muka yi a gaban Maulana Aminu Jeshi, ya naƙalci fassarar wannan littafi harfan harfan tun daga farko har ƙarshe. Allah ya masa baiwa ya tsare wannan abin, ya rubuta shi da Hausar boko duk juz'an nan gaba ɗaya. To a gurin saukar aka gabatar da shi. Maulana Halifa ya addu'a ya sa albarka. Allah ya sa a daidai wannan lokacin ɗan uwa Alhaji Nura Hussein, President, yana gurin. An ce Halifa ya ce Allah ya sa a samu a buga littafin, sai ce ni zan buga. A nan take ya ɗau wannan gabaye. To kuma alhamdulillah, wannan bawan Allah ba abin da za mu ce sai Allah saka masa da alkhairi.
Allah ya ƙara wa tafarkin Muhammadiyya irinsa. Wato tun daga sanya alƙawarin nan, an san yadda aka buga littafi take. Alƙali da biyu ya rubuta littafinsa mujalladai. To harkar a buga a kwamfuta, a typesetting, a correction, kuma har ma sai da muka kai wa jami'a kismin Hausa su bi ƙa'idar orthography. Wannan abin shi ya ɗau lokaci, amma babban abin sha'awar, al'ada masu hali idan suka yi maka alƙawari kai kake cini, amma Alhaji Nura shi ya riƙa mana cini. Kullum in ya haɗu da ni ko haɗu Janairu ko Sharif Munzali, dama kullum suna tare, sai ya ce ya magana aiki. Sai zama mu da za mu riƙa masa tuni na alƙawarinsa, shi yake tunin yaya za a lallai littafin da yau. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa ɗan siyasa mu zama irin Alhaji Nura, ya zama in sun yi alƙawari su riƙa cikawa. Shi kan Allah ya masa wannan yawan, ko dai bai ƙone wani da wannan naganta, kuma Allah ya Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Wannan aikin da ya Allah ya faranta wa shugaba da shi. Allah Ubangiji ya kai ladan da zuwa mahaifansa, kuma ya albarkaci bayansa albarkacin wannan aiki. To alhamdulillah, juzu'in farko ya kammala, kuma abin sha'awa sai ce ba ma a nan za a buga ba. Misira ya kai littafin aka buga. Yanzu juzu'in farko yana hannu. Kuma Maulana Halifa ya yi izini cewa za a yi gagarumin taro na ƙaddamar da wannan littafi. Saboda haka insha Allah muna sanar da Muhammadawa, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 16 ga watan August, shi ne ran da za a yi gagarumin biki na ƙaddamar da wannan littafi na fassarar Sahih Buhari zuwa Hausa. Insha Allah za a yi wannan taro a Jami'ar Bayero, sabuwar jami'a, wani ɗakin taro da ake kira Musa Abdullahi Auditorium. Insha Allah ƙarfe 10 na safe ran Lahadi 16 ga wannan wata da muke ciki na August, insha Allah. Allah Ubangiji ya sa da mu za a yi shi, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda haka tun yanzu ɗan uwa sai a yi ta wato yaɗa sanarwar ni gagarumin biki, saboda wata baiwa ce Allah ya mana. Alhamdulillah, dama in ana maganar hadisi to nan irin gidajen su Maulana Abin shi ne gidajen hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a maganance, a aikace, kuma a zuciyance. Ana karanta hadisi kuma zuciya ta cika da ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za ka karatun hadisin yana wato fitowa ne daga zuci, a lulluɓe da ladabi ga halar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka samu aka nakalci abin daga waɗanda suke masana abin arbabinsa, kuma aka rubuta shi. Ni dai a iya sani na ban san Sahih Buhari wani mutum guda ɗaya ya fassare shi da Hausa gaba ɗayansa ba. Abinda na san a jami'a Department Islamic Studies, sai akwai wata shekara da aka wace tsari, duk ɗalibin da ya zo gama digiri sai a ɗebo masa wasu hadisai kamar 20 ko 30 a ce fassara su da Hausa. To wannan abin na sa akwai wannan series ɗin Islamic Studies Department, amma da ce ga wani ya ɗauka kuma karatu ne na ƙari, ba irin karatun kan tebur ba. Wanda suke zuwa sun san su za su zama shaida. Kalmomi na Hausa yadda za ka ji ana fitar da su, in ba da malamin ka zauna ba za ka samu wannan abun ba. To a ce an yi wannan abun tun daga farko har ƙarshe, to ni ina ganin wannan shi ne kamar irinsa na farko. To saboda haka ya kamata ma maza da Allah ya ajiye abun a gidanmu, to mu zo mu cacucu mu nuna godiyar Allah kan wannan abu da za a gabatar insha Allah. Allah ya sa da mu za a. Sannan akwai sunayen ɗan uwa waɗanda ake roƙon za a keɓance su da addu'a kafin Malam Samani masu Kano ya kawo mun sunayen manyan baƙi waɗanda suka halarta. Wajen taron ana faɗa a Jami'ar Bayero, sabuwar Jami'ar Bayero, a nan za a yi taron a Musa Abdullahi Auditorium, wasu da sita da suke ce masa ɗalibai. An shiga sabuwar jami'a, wanda aka ce Auditorium Musa Abdullahi, to gurin sananne ne a cikin jami'a, insha Allah. Daga cikin addu'o'i kafin sunayen waɗanda suka yi hidima, kamar da malamin suna ta mana, idan an zo irin wannan kafin a yi kowa addu'a, shi wanda ya gabatar da littafin Imam Bukhari, to Za a keɓance su da addu'a. Sannan bayan Imam Bukhari, Maulana Aminu Jeshi, wanda shi ne tushen wannan alkhairi, shi ya kafa shi kuma ya zo ɗora mu a kai, ake ta tsotsar wannan albarka. To Allah ya jaddada musu karama, Allah ya ƙara musu kusanci da shugaba. Sannan sai Maulana Khalifa da aka zo aka ɗora wajen kula da wannan makaranta da tallafa mata da dafa mata tun daga sanda aka hau wannan kujera. Wannan karatu yana cikin abubuwan da Maulana aka ba su muhimmanci zuwa yau. Akwai wanda an dawo daga tafiya ba, amma ran da aka dawo daga Misira ba sai da aka fito karatun nan. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a mataki na biyu kuma, wato ita kakar alƙali ɗin uwar gidan Maulana Aminu Jeshi, sai da ‘yar baba da sauran duk iyayenmu, iyalan Maulana Aminu Jeshi, da zama su ma a keɓance su da addu'a. Wanda suka gabata, Allah ya jaddada musu rahama, waɗanda kuma muke tare da su, Allah ya ƙara fasaha mana a cikin rayuwarsu, ya ƙara mana albarkacinsu. Sannan sai na uku, Alhaji Maɗatai. Za a ga cewa an rarraba Ƙur'ani, saboda a irin wannan muna cikin karatun Buhari na Allah ya karɓe shi. Ba na mantawa, mun tashi daga Buhari, ni ban tafi gida ma, alƙali ya riga da tafiya, sai ga shi ya dawo, ya ce Allah ya Alhaji cikawa. Aka je aka gaya mana. Saboda haka duk sauka an zo za a ga kan a fara muke raba Qur'ani da ya zama kamar addu'a sa ta shekara. To Alhaji Maɗatai, Allah ya jaddada musu rahama. Sannan da kuma kawo sharani ɗansa da ‘yarsa, wato Salma mai ɗaki na ta farko, duk Allah ya shigar da su cikin ladan. Sannan akwai Alhaji Muhammad Kilaniya, Sharafin Kadiriya, sai Alhaji Qasim, Alhaji Ali Qasim Yako Marafan Kiru, sai Hajimin Nabi Alhaji Kabir Sani Kwangila ya kasai, sai Alhaji Hafiz Gimba, Barista Gazzali Ahmad Muwaffaq, sai Alhaji Nura Hussein President, Alhaji Salisu Sambaji, Alhaji Abdul Fattahu Abdul Wahab Tare Talman Hadeja, gashi nan ma muna tare da shi, Allah ya saka da alkhairi. Sai muqaddam babba babba da abuji, sai Alhaji Sani Kiru, wanda shi kuma ya ɗaura hidimar fetur ɗin da muke karatu tsawon kwana 30 da kullum, shi ke ba da fetur ɗin da ake zubawa. Sai Alhaji Abdulkadir Kamfa da sauran ɗan uwansa, sai ya'yan Alhaji Nasi wanda yake hidimar turaren wuta duk shekara a wannan guri, sai Allah ya gafarta masa, sai Alƙali Ibrahim Sarki Yola, sai Alƙali Usman Yakubu Dattijo, Alhaji Awwal Alasan Ƙofar Wambai Bardan Kadiriya, Alƙali Awwal Sani Nadi, Alhaji Sabi'u Bako, Alhaji Mahiru Sharif Awwal da ɗan uwansa Sharif Munzali da Sharif Alƙali da Sharif Suyuɗi bayan Sharif Bala. Allah ya ba mu albarkacin Mahiru, Allah ya jaddada masa rahama. Sai Alhaji Ɗahir Nasiru Gwammaja, Alhaji Hayati Jani Baba Kusa, Alhaji Ali Rabi'u Sidikin, Alhaji Mustapha Jamilu Hausawa, sai Sharif Umar Baba Darma da Ahmad Mai Turare da Umar Sabo Ɗanbatta da Ali Ala da Shehu Usman Dala da Munzali Mai Kuɗi, sai shugaban markaz Honorable Aliko Shari Mukhtar, sai Alhaji Lawan daga Masi Galadiman Gezawa, Alhaji Aminu Sani Mandawari, Alhaji Nura Sani Fage, Alhaji Mustapha Bulkasim, Alhaji Usman Muloniya da Yahaya Ɗan Inji Mai Kwano, Alhaji Abba Alƙali Awwal Garba da Saifullahi, sai Alhaji Abdullahi Tanko na Maɗatai, Alhaji Kamalu Isa Idris, Alhaji Abdulsamad Kamba, Alhaji Alƙali Muhammad Shirama, sai Malam Mansur Sharaɗa, Imam Awaisu Madabo, Barista Mahmud Babba Ɗan Agundi, Alhaji Junaidu Kamba, Alhaji Kabiru Tukur, Malam Balarabe Darziki, Anas Mai Dawakai Ƙofar Kwaru, Alhaji Awwal Yahaya Shishi, Alhaji Sunusi Sarkin Bawa Mandawari, sai Alhaji Wada Kabara da masu taimaka masa wajen kula da sauti na wannan karatu da ake yi, Sai masu yin nafaha ta kullum, tun da aka fara karatu kullum sai an yi nafaha. To Allah ya saka musu da alkhairi. Sai sauran 'yan makaranta, sai kuma 'yan kwamitin wannan makaranta. Sannan kuma dangane da yaɗa karatun, akwai Ƙadiriya TV da 'yan social media da kuma yara da suke ɗaukan karatu kullum ake sakawa a kafafen wato sadarwa na zamani ɗin nan, da sai kuma sauran masu hidima, masu shimfiɗa a wannan guri kullum tsawon kwana 30. Sai kuma na kusa da ƙarshe waɗanda suka yi ta turo cewa a sa su a addu'a, domin muna gabatar da su daga halifa. Sannan da marasa lafiya da suke ta cewa su ma a sa su a addu'a, su ma duk muna gabatar da su da halifa cewa a sa su wato a cikin addu'o'i ɗin. To akwai wanda Sharafuddin Yola, shi ma cikin wanda za a sa addu'a. Waɗannan ne a gurguje, da sauran duk wanda sun yi hidima kuma wanda da Allah ya sa sunan nasu ya zo wato shugaba da aka yi hidimar, Allah ya sanar da shugaba, Ubangiji ya sani, kuma insha Allah za a samu kyakkyawan tukunci. To sai manyan baƙi waɗanda suke tare da mu, akwai Alhaji Nura Hussein President, akwai Alhaji Hafiz Gimba, akwai Alhaji Buba Yero, akwai Alƙali Mudassir, Alhaji Abdulkadir. To sai Malam Halifa Malam Abdulkadir Tudun Nufawa ya turo wakilai. Wakilai su ne Malam Kakisu Muhammad, sannan akwai Profesa Umar Labdo, shi ma da shi aka fara wannan karatu. Sannan akwai Alhaji Sabi Bako, shi ma ya zo, Allah ya saka da alkhairi. Da dai sauran manyan baƙi da akwai babban malami na madafu da ƙwarai, shi ma na nan, shi yana ta. Akwai kwamishinan information na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Abdullahi Banda, shi ma yana tare da mu. Allah ya saka da alkhairi, yadda ya girmama wannan gayyata ta mu, shi ma Allah ya girmama shi da barbar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sai a miƙa ga Maulana Halifa kuma dan hatama ta gaba ɗaya. Allah ya maimaita mana.
اللهم صل على سيدنا محمد الصادق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انتهاء، صلاة بك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين والتابعين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwana masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duka lokaci irin wannan, babban abin da wato nake gabatar da shi bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da godiya gare ku baki ɗaya, to nakan so ne wata nasiha wadda za a sa ta a cikin zuci, ta amfane mu, ta amfani haular baki ɗaya. Nasiha kuwa a wannan karo ita ce in na yi wa kaina wasiya da nasiha, in na yi muku baki ɗaya da kankame manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kama shugaban halitta.
Wanda ya kamata mu kama koyarwarsa da irshadinsa, mu kankame makarantar hadisi. Komai lalacewar zamani, inda duk ya kai ga lalacewa, maganin mutum ya tsamo kansa daga lalacewar zamani, ya tsamo nasa, shine mu kama makarantar hadisi, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kuɓuta daga wutar jahannama. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haka Ubangiji ke gaya mana. Lokacin da ya wannan duniya kuma ya so a san shi, a bauta masa, babban abin da ya yi shi ne sai ya ɗauke shi, alaihi salatu wasalam, sai ya zama shi ne mai tarbiyyarsa, shi ya renansa, shi tarbiyyace shi irin yadda yake so, sai sauko mana da shi. Da ya ba mu shi, sai ce da mu: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah. Gashi nan, duk wanda yake son ya gamu da ni lami lafiya, wanda yake son wato ranar lahira ya zama ba shi da kaito, ba shi da nadama, ba shi da hasara, yana cikin aminci da karamci nawa, to ya riƙe shi, kwaikwaye shi. Uswatun hasana, me shi abin kwaikwayo kyakkyawa. Ta ina za mu kwaikwaye shi in ba mu san shi ba? Ta ina za mu san shi? Sai mun lazumci makarantar hadisi. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ne ake sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna sanin sa a cikin Alƙur'ani a irin yadda Ubangiji subhanahu wataala ya koyar da mu. Akwai darussan da Allah ne ya koya wa hatta sahabban, Allah ne malamin su akan manzon Allah, wajen yadda za a ga girmansa, wajen yadda za a kankame shi, a yi mu'amala da shi. Wannan Allah bai bar kowa ba, da kansa ya zama shi ne malamin sahabbai. Da kansa ya koya wa sahabbai irin adabin da yake so su riƙa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu la taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kar ku mai hatta kira za ku kirawo shi, to kira za ku dinga junanku da junanku. In za ku kirawo shi, ku kirawo shi fi linin wa hafdi sautin wa tawadu'in. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Nabiyallah. Da irin wannan sigar Allah yake so a sahabbai ya koya musu su dinga mu'amala da shi. Har a ƙarshe yake cewa innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Waɗanda suke zuwa kana cikin gida su dinga yawa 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 suna faɗan wannan goron suna tare da girman sahabbai gurin manzon Allah, masu albar sahabban ne ba, amma ya ce aktharuhum la ya'qilun, saboda sun kuskure wa abin da yake so akan masoyansa. To akwai aiki gare mu. Allah ya kama lokaci wanda wato kaɗan ya rage bambancinsu da lokacin bayyanar Dujal ba shi da yawa. Bambancin ba yawa. Irin yadda ake nema a mai da shugaban a yau, da irin yadda ake nema wato a cikin kuyi hadisan a yi jifa da su a yau. In ka kalli wani sai ga lokacin ba su bambancinsa da zamanin bayyanar Dujal ba yawa. Ba yawa. In muka aje manzon Allah, wa za mu kama?
Babu.
In muka bar hadisansa, me za mu kama? Wani ya kawo mana wani abin da ya fi hadisan? Wanda za a ce mu ajiye hadisansa mu kama? In mun ajiye hadisan manzon Allah, me za mu kama? Wanda duk ya ajiye hadisan manzon Allah, Alƙur'ani ma ba shi da amfani a wurinsa. Babu wani abu da Alƙur'ani zai maka in ba tare da manzon Allah ba. Sahabbai iyayenmu sun ba da misali a wajen mu'amalarsu da shi, kwaikwayonsu da shi, irin yadda suka ƙanƙame shi, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. Mu ɗauki Sayyidina Hubaybu ɗan Adiyu. Sayyidina Hubaybu ɗan Adiyu sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran da aka Uhudu, yaƙi ya ɓace wa sahabban, ya zama wato shugaba alaihi salatu wasalam an yi masa abin da aka yi masa a wannan rana. Ya zama ana harbo kibiya, ana farauto shi da kibiya. Ni sai na Hubaybu ne ɗan Adiyu. Abin da ya yi zuwa ya yi ita gaban manzon Allah ya buɗe hannayensa da zama cewa duk wata kibiya da za a jeho ta jira a kansa. Da idansa, da hancinsa, da bakinsa, da fuskarsa, da jikinsa yake manzon Allah kariya. Shi zama shi ne garkuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ran da aka yi Uhud. Haka suka so shi, haka suka riƙe shi, haka suka mai da shi, ba su da wani abin da yake kamarsa balle abin da ya fi shi. Yana daga cikin wato babban misalin sai na Abu Dujana, Allah ya ƙara masa yadda. An zo an ɗaure shi Hubayb, kafiran Makka suka so su yi masa saɓai, suka ajiye shi, sun ɗaure suna nufin za su soke shi. Sai suka ce da shi, yanzu wannan matsayin da kake ciki, ya kake gani inda a ce shugaban naka ne? Suna nufin Annabi alaihi salatu wasallam. Suna so su jarraba irin yadda ƙarfin ƙaunarsa da imaninsa yake a wajen Annabi alaihi salatu wasallam. Ya kake gani inda shi muke wannan abin da muke maka yanzu, da kisan da za mu yi maka yanzu? Sai ce, wallahi, ina muku rantsuwa da Allah, ku kashe ni, ku tsire ni, ya fi soyuwa a gare ni a yanzu da a ce yana cikin gidansa, a cikin iyalansa, ya taka kaya. Da yi wannan, na fi son da ya taka wannan kayar a cikin gidansa, a cikin iyalansa, gara ya muku kuma abin da za ku yi mun a yau. Haka sahabbai suka rayu, haka suka ba da kyakkyawan misali a wajen sansa da kwaikwayonsa. Sai na Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yarda, tafiya yake yi a hanyar Madina tare da kunzumin abokansa sahabbai, sai kawai suka ga ya bauɗe daga cikinsu, ya bar ayari, ya ja raƙumin da yake a kansa, ya sauko daga kan raƙumin, yana kewaye raƙumin a wani guri, yana zagayawa, yana zagayawa, yana zagayawa, ya fi sauka daga raƙumin, ba kan raƙumin yake ba. Ya ja akala, yana kewayawa, yana kewayawa, yana kewayawa. Bayan ya yi abin da zai na farko kuma ya dawo cikin ayari. Suka ce, me muka kana yi? Kusan kai wato tincau ne a hadisan ma'aikin Allah sallama, amma mun kana wani abu kuma mu gane me yake wannan abin da kake ba. Me hikimar haka? Ce wallahi ni ma ban sani ba. Ban sani ba. Abin da na sani kawai, wata ran mun zo nan gurin, ban manta ba. Mun zo nan gurin ni da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ga ya sauka a kan taguwarsa ya yi irin wannan abin da kuka na yi. To ni na ga yayi. Yanzu wanda ya ma kwaikwayonsa a kan manzon Allah alaihi salatu wasalam, hatta a irin abin da ba bai ma gane hikimarsa ba, ya kuma kake ganin kwaikwayonsa a kan abin da ya shafi sallarsa ko azuminsa Ko hajjinsa ko kyautarsa ko sauran abubuwan da suke a bayyane a zahiri, ya kake gani da ne wannan kwaikwayo? To da haka sahabbai suka fi kowa. Wannan abin da Allah ya ba su sansa da kwaikwayonsa shi yasa suka fi kowa. To da duk wanda yake so ya tserewa ko ya cimma wanda suka gabata, to sai ya kama wannan hanyar tasu. Ina ƙara jan hankalinmu, wannan zamani da Allah ya kawo zamani ne mai matuƙar haɗari. Kullum ina kukan irin abin da suke faruwa a harkar midiyan nan. Harkar midiya ta zama bala'i, ta zama musiba. Ba ka iya bambance ta, ba za ka iya cewa wato da babba da yaro da mace da tsoho, kowa babu wanda wannan musiba ta dake shi ba shiga cikin gidansa ba. Kuma yawancin abin da take yi, ban ce ba ta fitar da tarbiyya ba, tunda akwai karatukan namu irin waɗannan suna fita a ciki. Amma idan aka ƙabalta abin da yake fita a cikinta na sharri, sai ka ga ya fi alkhairi yawa. A irin waɗannan lokacai a yanzu ne muke da buƙatar mu kama ma'aikin Allah, mu kama hadisan manzon Allah, mu riƙe su gamgam. Makarantar hadisi inda za ka je ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi babban aikin hadisi shine yake ɗauke da amana annabi, shi ke ɗauke da amana sunna ta gaskiya ta annabi alaihi salatu wasallam. A makarantun hadisi za ka san yaya aikinsa yake, ya maganarsa take, hatta sifofinsa alhalqiyya wal khulqiyya, irin yadda Allah ya kera shi da irin mu'amalarsa da irin tadodinsa, sai a karatun hadisi. Sai a nan za ka ji irin waɗannan abubuwa. Kuma wannan shi ne makarantar shi ne da ake da buƙata. Wallahi ni ban ga abin da zai yi maganin wannan musibar zamani da muke kuka da shi ba illa ka zama ɗan makarantar hadisi. Muddin kana tare da manzon Allah alaihi salatu wasalam, to shine maganin sharrin wannan halin da muke ciki a yau. Kun ga midiyan nan ta kai da cewa da idan ana magana ilhadi, ilhadi ya sai dai makaranta a littafai, sai dai mu dinga jin labari akwai mulhidai a wata duniya can ta kafirci. To yanzu ilhadi, abin da nake nufi da ilhadi, irin abubuwan da ake, wato wasu maganganu da ake suke ma kore samuwar Allah, Allah kansa ana wasu maganganu suke kore samuwarsa. Shugaba alaihi salatu wasalam a dinga nuna maka wato watsar da shari'ar tasa. Duk ana yi da, wato sai dai mu ji labari a wata duniya. To yanzu irin wannan ilhadin ku sani ba a cikin garin kuma ana yi a cikin midiya. Yaro dan musulmi gaba da baya sai ya kafa wayarsa, sai ilhadin da ya ga dama sai ya post, sai ya dora. Wanda bala'i ne. Ya za mu zauna lafiya? Ya za mu nuna wa Allah cewa mun saki manzon Allah sannan mu zauna lafiya? Ta yaya ba za mu kukan lalacewar tattalin arziki ba? Ta yaya ba za mu kukan lalacewar tsaro da aminci a gidajenmu da hanyoyinmu da ƙauyuka da jihohinmu ba? Ana wannan ko babu wani mai tsawatarwa ta gaskiya, ba wani mai ɗaukar mataki na gaskiya, kuma Allah yana gani ana yi. Ta yaya za mu zauna lafiya? Akwai wato musiba babba. To mu kawo ma'aikin Allah wanda dai ya zama idan alƙiyama ta haɗu, duk na farko da na ƙarshen duk a taru gaba ɗaya, duk a cakuɗa mu a wuri ɗaya, da mala'iku da aljannu da annabawan duk a taru a wuri ɗaya, bala'i kai bala'i, musiba ta kai musiba. Wa ake neman ya ba da mafita a wannan ranar? Wa ake neman fuskar da zai ɗaga gaban Ubangiji? Shi kaɗai ake kwaɗayin alkhairinsa a ranar, shi ne zai zo ya yi mutane wannan bala'i. Idan Allah yana da wani ba shi ba, a neme shi a ranar ma. To ta yaya wanda Allah ya nuna maka cewa A wannan mukamin da duniyar ta rikice, tarkata ta, ya matsa ta baki ɗaya, shi kaɗai yake sauraro. Kuma ka ce wani shi ma ka sake shi a duniya, ka sake shi kamawa wanda ya zama shi ne mai wannan mukamin a wannan matsayin a ranar lahira. To kuma menene duniya mun Ubangiji wanda yake wanda matsalar waccan duniya da babu irinta, ya za ka sashi a gaban Allah ba zai wani maka matsalar duniya ba? To nasiha da mana ke kama makarantun hadisi kuma na gaskiya, inda za a gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin zuciya da ta san manzon Allah din, take ƙaunar manzon Allah din. Makarantun hadisi akwai su da yawa, amma ba kowanne ne kuma nake cewa a je a taro a gabansa ba, sai zuciyar da za ta gaya maka manzon Allah, wadda ta san manzon Allah din, manzon Allah yake da haske, yake da kima, yake da martaba, yake da daraja a cikinta. Allah ka mana muwafaka.
Amin.
Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Ina godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa ta samun nasarar wannan makaranta. Tun daga masu wajen karatun da ɗaliban makarantar da 'yan kwamitocin da dukkanin waɗanda aka faɗan nan waɗanda suka yi hidima gwargwado, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ina kuma keɓantar godiya ta musamman waɗanda hidimarsu ga makarantar da gidan a kodayaushe ba shi da iyaka, ba shi da gefe, irin su Malam da Alhaji Muhammadu Kelaniya.
Ƙara masa lafiya.
Ina masa fata alkhairi kuma Allah Ubangiji ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya tashi kafaɗa.
Amin.
Ina kuma ƙara godewa wato Alhaji Nura Hussein wanda ya wannan makaranta mu ta ƙoƙarin ɗabba a tarjamar Sahih Bukhari ɗin. Ina kuma godewa kwamishinan Alhaji Ibrahim Abdullahi Waiya na information, wanda shi ma ya zo neman albarkacin wannan makaranta. Ina godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin nasarar wannan al'amari ta kowace hanya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ba mu ikon ƙanƙame manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙaunar mu da shi Allah ya sa ta amfani mu a duniyar mu da lahirar mu. Albarkacinsa sallallahu alaihi wasallam. Fatihohi guda uku da za mu yi. Daurin farko al-Imam al-Bukhari, dauri na biyu wanda kuma Allah ya sanar da mu abin wato ta wasa da Maulana Amirul Jeshi da shi da dukkanin shehunansa da malamansa na kowane fanni gaba ɗaya, tare da wato dukkanin waɗanda suka gabata na daga shehunansa da malaman da shehunan dukkaninsu baki ɗaya. Fatiha ta biyu kuma za mu ba da ita ga dukkanin waɗanda wato muka sa su cikin wannan addu'a, wanda masu hidimar da gudunmawar da kuma masu yin makarantar baki ɗaya. Dukkanin Allah ya tara masu ladan baki ɗaya. Fatiha ta uku za mu sanya ƙasar mu Najeriya. Ba mu da kamata in ka ɗauke mana Makka, ka ɗauke Madina, ba mu da kamar Najeriya. Ita ce mahaifar, kuma ƙasar mahaifa abu ne kyakkyawa a addinance. Mu kai kukan abubuwan da suke damun mu zuwa Ubangiji. Ƙasar Allah Ubangiji dube ta. Allah ka dubi wannan ƙasa. Allah ka dubi wannan ƙasa. Allah ka ba mu waɗanda za su jiƙa hantar al'umma, za su dubi masalihu na wannan ƙasa, irin matsalolin da suke kewaye da ƙasar, abin da muke tsorace muke kwana mana ɗarɗar a cikinsa. Allah ka kawo mana waɗanda za su yaye wannan musiba da wannan damuwa, su ɗora ƙasar akan matafiya sahihiya, irin yadda muke ganin waɗansu ƙasashen muna sha'awa. Allah Ubangiji ka ba mu waɗanda za su kwatanta mana irin abin da muke gani a waɗansu duniyoyin. Allah ka sa ƙasar mu ta zama ƙasar kwanciyar hankali, ƙasar aminci, ƙasar wadata, ƙasar zaman lafiya, ƙasar ƙaunar juna, ƙasar taimakon juna, ƙasar aikin yi, ƙasar aminci zahiran wa baɗinan. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma za ta ƙunshi dukkanin buƙatu da muke ɗauke da su a yau. Buƙatun duk da muka zo da su namu da waɗanda suka yi mana wasiya da buƙatunsu a cikin wannan fatiha ta ƙarshe za.
Za mu saka duka Allah ya biya mana. Fatihatul kitabi tana da girma gurin Allah. Masana suna cewa inda za ka ɗauko dukkanin buƙatar masu buƙatar da duniya baki ɗaya, ka ɗora su, ka yi musu kan wani kurungu, ka zuba buƙatun dukkanin wanda suke da buƙata a duniya, ka kawo Fatiha guda ɗaya, in ka saka sun tashi da su. Girman tana da girma gurin Ubangiji. Saboda haka har guda uku za mu da zama Ubangiji Allah ka amsa mana dukkanin abin da muka zo da shi nan, albarkacin wanda muka haɗu dan shi, shugaba alaihi salatu wassalam. Saboda haka a sa waɗanda za su yi addu'a a kuɗi, kuma sannan sai mu shaida Allah bukatun, sai mu hatama kuma da wayannan fatihohi guda uku.
Salati 10 ga Annabi. Allah ka ba annabi zuriya kuma da fi jannati. Sahabatu Rasulullah Allah ƙara musu yarda. Auliya Allah ƙara musu karama. Malamai Allah ƙara musu fahimta. Mu kuma Allah kaddara mu cikawa da imani. Allah ya gafarta laifukan mu. Allah ya samu da Allah lafiya. Shugabanmu Allah ya rahama gare shi. Allah ya ƙara masa kashin bayan Allah. Allah ya sa alƙur'ani ne masa kewa. Ga shugabanmu, ga malamanmu a zaune, Allah ka biya musu bukatarsu. Duk abin da yake so a wajen Allah, Allah ka yi masa. Abin da yake zama yake so Allah ka yi shi. Akwai harkoki da aka sami sha'anin masallacin mu na Abuja, Allah ya shiga lamarin. Allah ya ƙarasa masa. Dukkan sauran masallacin Allah ya ƙarasa masa. Makaranta musu kul huwallahu uku. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Shehu haka.
آمين.
آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. Dokta. Sarkin zikiri alƙali. Kwamishina Malam Batin. Malam Labi. Malam Ali Tudun Nufawa. Babban malami wanda
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لاتباع سنة نبينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Khalifa ɗan babbar ƙasa. Sai Mahiru. To, sai mu isa haka saboda halin da ake ciki, sai a cika mana baki.
Za mu sa cikin Fatiha ta hatama Alhaji Kabiru Khadimun Nabi SKY, ya yi wani kudiri babba. To za mu sa shi a cikin addu'a. In Allah ya yarda kuma da an fara za ku samu kuɗin. Allah ya saka masa alheri. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له
كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Daga cikin manyan baƙi kun faɗa Alhaji Ayuba ko? To, manyan 'yan gida kenan, Alhaji Ayuba. Sirrul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين اهدنا